Kuma shi talaka ya gagara gane ba fa sai aikin gwamnati kadai ake rayuwa ba. Akwai hanyoyi sama da guda miliyan da in ka nemi halal Allah zai baka. Amma albashi babu tabbas. Yanzu na yi zama a Turai, na zauna a Saudiya, na karantar. In ka ɗauki albashi kaɗai da ake ba wa malamin jami'a a Saudi Arabia ko malamin makaranta, za ka tabbatar da wallahi muna yaudaran kanmu ne a ƙasashenmu na Afirka. A yau idan ka ɗauki exchange rate na 1,500,000 akan dala 1,000, malamin jami'a akwai wanda zai ɗaukan sama da naira miliyan 10 a wata ɗaya. Amma a Najeriya sai ka ajiye direba Abuja kana bashi 50,000, 60,000. Don Allah, ta yaya za a iya kama haya? Ta yaya za a yi cefa ne, ya sayi magani, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa? Idan aka ce yana zaune a Nyanya ne ko yana zaune a Gwagwalada, don Allah ta yaya za a yi ya riƙa shiga mota ya koma gida ya ga iyalansa? Ya zo yana aiki, wani sai dai riƙa kwana a sakatariya.